وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake saduwa a wannan rana ta Asabar, 11 ga watan Ramadan, shekara 1447 hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda daidai da rana na 28 ga watan biyu, shekara 2026 miladiya. A wannan masallaci Masjid Himmat don ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma. Muna cikin Suratul Ma'ida, kuma mun tsaya tsakiyar aya ta biyu ko a cikin wannan sura mai albarka. Insha Allah za mu fara, zai karanto mana daga farkonta, sai mu kare fassara ta kafin mu je aya ta gaba. Kafin nan, kamar yadda aka saba, masu bacci ai haƙuri a tada su yan mintuna da za mu yi kafin sai su ci gaba da baccin su insha Allah. Wanda suke kwance, haƙuri a tashi, kar ku ga arama na gingidi. Ina maimaita haka ko Allah ya sa mu dace. Sai Allah ya ce na bismillah.
يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم، إن الله يحكم ما يريد. يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا، وإذا حللتم فاصطادوا، ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا، وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان، واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Wannan aya mai girma, kamar yadda muka fara ji, Ubangiji ta'ala ya kira masu imani, sannan kuma ya ainihin shata musu dokoki dangane da abubuwan da bai halatta su ci ba, dangane da abubuwan da bai kamata su aikata ba, wanda yin su haramun ne, tun daga abin da ya shafi halatta abin da Allah ya haramta na yaƙi a watan da bai halatta ba a yaƙi a cikinta, tun daga abin da ya shafi halatta kama dabbar hadaya ba da haƙƙi ba, da kuma ƙin yin taklidinta, da kuma kange mutane daga barin hanyar Allah ta kowace hanya, Allah ta'ala ya haramta. Ci gaba daga gabar da muka tsaya, Allah ya ce wa iza halaltum fasadu. Allah ta'ala ya ce an haramta wa mutumin da yake da ko ya riga ya kulla haraman aikin haji ko umra, an haramta masa yin farauta, an haramta masa yin farauta. Allah ta'ala ya ce uhilla lakum saydal bahri wa ta'amuhu mata'an lakum wa lisayyarati wa hurrima alaykum saydul barri ma dumtum hurma. Babu laifi ku yi farauta irin na su na kifi, ku kama ku ci in kuna ainihin wato ainihin harama da aikin haji ko umra, amma haramun ne ku kama farauta ta dabbar tudu wanda ba ainihin dabbar ruwa ba. Muddin kuna cikin haraman aikin haji ko haraman aikin umra, to haramun ne ku yi farauta, ku farauci dabban tudu. To a nan Allah ta'ala sai ya ce wa iza halaltum fastadu. An haramta muku farautar ne a iya lokacin da kuka ɗauka kuna sanye da ko kuna ɗauke da niyyar aikin ku na haji ko niyyar aikin ku na umra. Da zaran kun je kun gama aikin hajin ku ko kun gama umran ku, kun yi tahlili kenan, ma'ana kun gama aikin, kun yi aski, kun fita daga wannan aikin, to a nan fasadu, Allah ya ce babu laifi ku je ku yi farautar ku a inda ya halatta ku yi farauta. Ma'ana da kun gama ihramin ku, yanzu kam wannan haramcin ya kau. Wannan haramci na wucin gadi ne. Ma'ana duk mutumin da ya ɗau niyyar aikin haji ko mu ce umra, daga sanda ka ɗau niyyar umranka daga miƙati, ka sa wannan kayan, kai talbiya da umra, haramun ne ka yi farauta. Akwai abubuwa da yawa da suka haramta a kanka banda ma iya farauta, ba iya farauta kaɗai ba. To da zaran kuma ka je ka gama sa'ayi, ka yi aski in a umra ne, shikenan daga lokacin kuma ka yi tahalili kenan, za ka cire wannan kayan umra ka sa na gida.
To daga lokacin duk abin da aka haramta maka na mahzurat yanzu ya dawo halal. Shine faɗin Allah: wa iza halaltum fasṭadu. Idan ainihin wato kuka gama aikin hajjin ku ko umranku, to fasṭadu, ku yi farauta, wato in bukatan haka ya taso muku. Allah ta'ala sai ce: wala yajrimannakum shana'anu qaumin, kada kin mutane ko kin wasu mutane ya sa ku an saddukum anil masjidil harami, saboda a karon farko sun kange ku daga masallacin Kaaba, an ta'tadu, wannan kiyayyar, wannan gaban, wannan kulli da kuke yin da su, kuka kullace su saboda hana ku shiga da suka yi, ya sa an ta'tadu, kuma ku yi musu ta'addanci. Ma'ana kada wanda ya maka mummuna, saboda ya ma mummuna ko bai kyauta ma ba, kai ka ce zaka saka masa da rashin kyautawa. Shine ma'anar magana. Wannan ya faru manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka yi sulhu Hudaybiya ne, shi da sahabbai ba su samu shiga wannan Makka ba, haka aka juya aka koma. To ana wannan dandali na ainihin sulhu Hudaybiya, sai ga wasu mushrikai sun taho za su shiga garin Makka, tunda su ba sa cikin wannan matsala, za su je su yi aikin hajjin su ko umran su su fita. Da haka sahabbai sai wasu suka ce ya kamata su ma mu tare su mu hana su shiga, kamar yadda ɗan uwansu suka hana mu shiga, mu ma mu tare su mu hana su shiga. Sai Allah ta'ala ce a'a, wala yajrimannakum shana'anu qaumin an saddukum anil masjidil harami an ta'tadu. Saboda mun faɗa a baya cewa a farko har kafirai suna shigowa Makan ko kafin Allah ya saukar da aya cewa wato ainihin an haramta yin aikin haji ko shigan kafiri wanda Ka'aba yake, kafin aya da Allah ta'ala ce innamal mushrikuna najasun fala yaqrabu masjidal harama ba'da amihim haza. Kafin wannan hanin ko kafin wannan ayan ta sauka, har kafirai suna shiga Maka kamar da suka saba, suna ibadunsu, suna abin nan dawafinsu da daddare tsirara da sauransu, wannan abubuwan da suka saba suna yi. To a daidai lokacin ne Ubangiji ta'ala ya ce kada musulmai su ce za su ainihin rama su kange wa'annan kamar yadda ƴan uwansu suka kange su. Sannan wannan aya har yanzu yana nufin kamar yadda Allah ya ce aya ta gaba can: wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa wattaqullaha innallaha alimun bi zati sudur. Ko Allah ta'ala ya ce kada gaba da wasu, kiyayyan wasu, kullatan wasu ya sa ku ainihin wato gagara yin adalci. A'a, Allah ce i'dilu, ku yi adalci. Duk abin da za a yi, duk abin da mutum ya maka, to kai in ka tashi saka masa, ka saka masa da alkhairi. Mafhum? Wannan shine ma'anan magana. Idan mutum ya ainihin ki ziyartar ka, kai in ka samu dama ka ziyarce shi. Idan mutum ya hana ka, a madadin hana ka in ka tashi ka saka masa da bayarwa. Idan mutum ya kushe ka, a madadin kushe da ya maka, in ka tashi kai ka saka masa da yabawa. Mun gane? Wannan shine aidilu ko aqrabu littaqwa. Mafhum? Sannan Ubangiji ta'ala sai ya ce ainihin wa ta'awanu, ku yi taimakekeniya alal birri, akan abin da yake da'a, wa taqwa, da abin da yake na taqwa. Anan Allah na umurtan bayinsa da yin ta'awuni da taimakawa akan ayyukan alkhairi, su ne da'a, su ne barin sabon Allah, barin duk abin da zai nisanta mutum daga wato takawa, shine albirru. Wa ta'awanu alal birri, duk wani abu na biyayya da da'a, to ku yi taimakekeniya akai. Ya zama na kullum inda duk zaka sa hannunka ko zaka furta bakinka, furucinka, ya zama akwai ta'awuni ne a ciki akan bir. Kar ya zama akwai ta'awuni akan me? Akan sharri. Allah ya ce wala ta'awanu, kar ku yi taimakekeniya alal ismi, akan laifi, wal udwani, da kuma tsallake iyaka, kar ku yi haka. In an ce al ismu shine barin abin da Allah ya ce a aikata. Duk abin da zai sa bakinka ya sa ko ya shiga cikin barin abin da Allah ya ce a yi, kar ka yadda ka sa baki a kai. Mun gane? Allah ya ce a yi abu sai ba a yi ba, ko kuma da bakinka sai ka yi ka sa baki sai ba a yi abun ba, to kar ka yadda ka yi haka, shine al-ismu. Al-udwanu kuma shine tsallake iyaka da Allah ta'ala ya shata. Doka ne Allah ya sa, sai kaga ana tsallaka, wato kar ka yadda ka ba da gudumawar ka tsallaka wannan doka. Abu ne Allah ya ce ayi, sai kaga ba a yi ba, kada ya zama akwai bakinka cikin rashin yi din, duka laifi ne. Al-ithmu barin abin da Allah ya ce ayi, kada a same ka da hannu a ciki. Al'udwanu wuce gona da iri kan abin da inda Allah ya ce a tsaya, kada a same ka da hannu wajen mai wuce gona da iri dangane da iyakokin Allah madaukakin sarki. Da haka Ubangiji ta'ala ce wala ta'awanu alal ismi wal udwan, kar ku taimaka wa juna akan al ismu akan kuma al udwan.
Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a cikin hadisin da Anas ɗan Malik ya ruwaito, Allah ya ƙara masa yadda, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Unsur akhaka zaliman aw mazluma." Ka taimaki dan uwanka a halin yana azzalimi ko yana wanda ake zalunta, duk ɓangare biyun ka sa hannu ka taimake shi. To da manzon Allah ya faɗi wannan magana, kila sai aka ce da manzon Allah: "Ya Rasulullah, ya manzon Allah, haza nasartuhu mazluman, fa kaifa ansurhu idza kana zalim?" Wannan na ji na sai da zan taimake shi in ana zaluntansa, zan ba shi kariya, zan shiga masa. To kuma wanda yake zalunci shi ko ta ina zan taimake shi? In taimake shi yayi zalunci kenan, ko kuma ta wani ɓangare ne taimakonsa zai zo mini? Ma'ana, ta yaya zan taimaki azzalimi? Gashi ko annabi ya ce ka taimaki wanda ake zalunta da mai yin zalunci. Kaga akwai daure kai ko? Zaka wanda ake zalunta kam ka sai yadda zaka bi ka taimake shi. To wanda yake zalunci fa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce: "Tahjuzuhu wa tamna'uhu min az-zulmi, fa zaka nasru." Azzalimin, yadda zaka yi ka taimake shi shine ka riƙe hannunsa, ka shiga tsakaninsa da wanda zai zalunta. Inda ƙarfi ne ma, ka sa ƙarfin ka tunkuɗe shi, ka tura shi gefe, ka tsawata masa, mafhum? Ka yi duk abin da za ka iya yi wajen ka hana shi ya yi zalunci. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce: "Fa zaka nasaruhu." Wannan shine taimakawa azzalimi. Duk abin da kai akwai lada a ciki. Duk sanda ka taimaki mutum ana zaluntansa, Allah zai biya ka. Duk sanda ainihin ka taimaki mutum yana zalunci, nan ma Allah zai biya ka. Kuma ka yi ta'awuni alal birri wat taqwa, mun fahimta? Sannan baka yi ta'awuni alal ismi ba, baka yi ta'awuni akan udwani ba. Daka wannan shine abin da Allah ta'ala ke umurtar mu a tsakankanin mu, mu zama masu taimakawa junan mu akan albirru wat taqwa. Kullum abin da ake so mu yi kenan. Kar ka yadda a samu sa hannunka kan saba wa Allah da magana, da aiki, ko da ba da goyon baya. Kai iya iyawanka ka kaucewa wannan. Sannan kuma a kullum kada a same ka cikin waɗanda duk sanda alkhairi ya zo ko abu wani na ci gaba, a same ka cikin masu kangewa, masu toshewa. A'a, kar a same ka a wannan. Musulmin ƙwarai, musulmin kirki shine wanda a kullum yake bin umarnin Allah wajen umarni da kyakkyawa, yake bin umarnin Allah wajen hani daga mummuna. Ubangiji ta'ala ya ce: "Wala ta'awanu alal ismi wal udwani." Kar ku yi taimako akan sako da kuma tsallake iyaka, mana keta dokan Allah subhanahu wa ta'ala. Wattaqullaha, inna Allaha shadidul iqab. Ku kiyayi Allah, ku tsoraci Allah, tabbas Allah madaukakin sarki shadidul iqab, mai tsananin azaba ne. Idan mutum bai kula ba, sai ka ga wato ainihin azabar Allah din ta cin masa, ta kama shi. Kuma kullum kafin ka samu wannan, sai ka zama mai haƙuri da mutane ko bayan da za ka zama mai ta'awuni alal birri wat taqwa, mai kuma nisantan al-ism wal udwan, sai ka yi haƙuri da mutane. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Al-mu'minu alladhi yukhalitu an-nasa wa yasbiru ala azahum khairun min al-mu'min alladhi la yukhalitu an-nasa wa la yasbiru ala azahum." Mu'minin da ke hulɗa da mutane, yana haƙuri da cutarwansu na maganganu, su gaya ma bakar magana, kai haƙuri. Mun fahimta? Su yi kutse a mutuncinka, kai haƙuri. Annabi ya ce kafi alkhairi akan muminin da shi da zaran an taɓa shi bai da haƙuri. Rashin haƙurinsa sai ya sa ya yi nesa da kowa, rashin haƙurinsa sai ya sa kowa ya guje shi. Wannan babu alkhairi a gunsa kamar mutumin da yake da haƙuri da muminai, da yake ta haƙuri a kansu. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa duk wanda ya yi kira, man da'a ala khairin ka fa'ili, ko addallu ala khair ka fa'ili. Duk wanda ya kira da Allah ce wa ta'awanu alal birri, sai ka ce ayi abu kaza akan da'a ne abun, a bar abu kaza sabo ne abun, to zaka samu ladan aikatawan, sannan zaka samu ladan an bari din. Da haka akwai alkhairi a cikin kwaran gaske. Shi yasa Ubangiji ta'ala ya notar da mu akai da cewa mu kiyaye wannan. Allah ya taimake mu. Sai Allah ya ce: "Hurrimat alaikumul maitat."
حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون.
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم.
Ubangiji ta'ala ya ce hurrimat alaikumul maitatu, an haramta muku cin mushi. Wato na bayan Allah ta'ala ya yi bayani akan abubuwan da ya kamata a kiyaye a aikace kada a aikata saboda munin su, sai kuma nan aka shiga bayanin wasu abubuwa da aka haramta cin su, da aka haramta mu'amalantar su a ɓangaren ci. Bayan an yi maganan su farauta, ma'ana ayyuka ne ko akwai nau'in ci da kuma aiki. Yanzu kuma waɗannan jinsin abubuwa da za a ambata su ma dai akwai abubuwa ne da aka haramta ta'adi, wato mu'amalantar su a wurin biyan buƙata. Allah ta'ala ce hurrimat alaikumul maitatu, an haramta muku cin mushe. In an ce mushe shine dabban da ya mutu, wato an hatafi nafsihi, ma'ana shi da kansa, ba yanka shi aka yi ba, wato ba ta wata hanya wato ya mutu ba, haka kawai ya mutu, min ghairi zakatin wala istiyadin, ba yankawa aka yi ba, ba ta hanyar farauta ba. Kaga in dabban gida ne a yanka, ta hanyar yanka ake cin sa ko? In kuma dabba ne daga cikin dabbobin da ake cin su amma na daji, shi kuma ta hanyar farauta ne, sawa'un ko dai a kama da rai a yanka, ko kuma dai a harba da makami jini ya zuba ya mutu da haka a ci. Mun fahimta? To ba ta wannan hanyar ba, misali kawai sai dabban gida daga cikin bahimatul an'ami da aka yi magana sai ta mutu, Allah ya ce kada a ci. Ba ta hanyar farauta ba, haka kawai dabban daji sai ka tarar da barewa a mace a kwance, nan ma Allah ta'ala ce kada a ci. Shine ma'anar hurimat alaikumul maitatu. Almaitatu su ne irin waɗannan dabbobi da suke mutuwa ba tare da wato yankawa ba, ko ba tare da amfani da makami na farauta ba. In an ce almaitatu, sannan waddamu, da kuma jini, nan ma an haramta muku shan jini. Addamu ɗin nan ana nufin damul masfo, jini wanda yake biyan wuka. Hadisi ya tabbata, hadisin dan Umar, hadisi marfu'i, Allah ya kara masa yadda. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hurrima uhilla lana maitatani wa damani, an halatta mana cin mushe biyu, in banda su duk wani mushe bai halatta ka ci shi a mushe ba. Duk dabban da ta mutu an hatafi nafsiha, in ba da waɗannan da aka za a faɗa ba, ba za ka ci ba kai musulmi. Haka wa damani, an haramta, an halatta mana shan jini biyu ko cin jini biyu, in banda jini biyu nan da za a faɗa, duk wani jini haramun ne ka ci kai musulmi. Mun fahimta? Sai manzo Allah ce fa ammal maitatani, amma mushe biyu da aka halatta wa musulmi ya ci su ne fassamaku wal jaradu. Fassamaku kifi. Mun fahimta? An halatta wa musulmi ya ci kifi ba tare da ya yanka ba. Shi sa ga kifi ba a yanka shi ko? Kifi in ka je ka same shi yana wutsul wutsul akan faranti ko kwando sai ka saya. In ma ka same shi yayi shirun sa, yayi lakumo, yayi shiru, nan ma dai sai ka daga ka duba kawai, bai rube ba, eh zai soyu ya ciyu, sai ka saya abinka ka tafi gida. Ba a bukatan ka yanka ko? Maitatun kenan. Sannan wal jaradu, da fara. A duk hannun wanda ka ga fara a hannunsa ba bukatan ka tambaya an yanka ko ba yanka ba, ko ba ka ba ne ba? Kawai dai ka duba yana da mai, yana da soye. Kwanaki akwai masu cin faran da suka mana bayanin muhimmancin fara ko? Eh, wani zai ce ma cinyar tana da wani daɗi na musamman. To ba a bukatan a yanka ta ita fara. To wannan mushe biyu su kaɗai ne kai musulmi ya halatta ka ci su mushe. Ma'ana mushe aka kira su saboda me? Ba su daɗewa in aka kama su, ko kuma yadda ake sarrafa su ta koya ma suka zo maka. Mafu baka bukatan ka nemi wai sai ka yanka. Mafu mun gane wannan ko? Wa'annan su ne. Sai manzon Allah ya sallallahu alaihi wasallam ya ce wa amma damani, amma jini biyu da aka halatta ma ka ci kuwa shine alkabidu, hanta. Hanta jini ne, an halatta ma ka ci jini, ka ci hanta, ka soya ko ka gasa. Mafhum? Sannan watihal, da kuma saifa. Mun san saifa ko? Shi ma yana nan kamar hanta, amma da ka gan shi yafi hantar zama jini din sosai. To waɗannan duka ya halatta ka soya, jina ne amma ka soya ka ci, ko ka gasa ka ci, ko ka dafa ka ci, ko ka yi farfesunsa ka ci, ba matsala a cikinsa. Amma banda wannan, duk wani jini ba a ci, baya halatta a ci wani kowane irin kala. Abin da ya sa kuwa a jahiliya an kasance ana shan jini, ana shan jini. Idan mutum zai yanka dabba, baya bari jinin dabban ya zube a ƙasa, tarawa suke yi sai su shanye. Wasu haka suke shanye, yadda ka san makiyayin sa zai ainihin tatsi madaran sa ko akuya ya sha haka direct. To.
To haka suka saba, sai su ainihin shanye wannan jinin da ɗuminsa bayan fitowarsa daga jikin dabba. Sun kasance ma makiyaya na raƙuma, idan kishi yayi kishi, ana sahara da yunwa, ba abin da za su ci, mutum zai ɗauki wani abu mai ɗan makami, sai ya samu wani ɓangare na jikin raƙumi ko dabbarsa da yake kiwata, sai ya ji mata ciwo, sai ya tari jinin, jinin da zai zuban sai ya shanye. To wannan al'ada da wannan ɗabi'a da musulunci ya zo, sai Allah ya soke ta, ya ce haramun ne, haramun ne shan jini, haramun ne shan jini masfuh, sawa'un ko a tara jinin. Wasu sukan tara jinin sai su daskarar da shi, sai su mai da shi yadda ka san sai faɗin nan, su yayyanka shi, su soye shi ko su dafa shi, duka wannan haramun. In ban da saifa da kuma hanta, mafhum, babu jinin da ya halatta kai ka ci, kai musulmi. Sannan mushe ma Allah ce hurimat alaikumul maitatu waddamu. Almaitatu, duk dabban da ta mutu, kamar da muka faɗa ɗazu, ba ta hanyar yanka ba, in dai ta gida ce, ko ba ta hanyar farauta ba, farauta irin na musulunci, in ta daji ne, to baya halatta a ci. Sannan sai wato haka kuma jini ɗayan biyu ne, ko dai ya zama jini mai hanta, hanta kenan, ko jini saifa. Amma in banda wannan, kowane jini shan sa haramun ne a gunka kai musulmi ka ainihin ci wannan. A na uku sai Allah ya ce wa lahmul khinziri, an halatta mu, an haramta muku, hurrimat alaikum lahmal khinziri, an haramta muku cin naman alade. Abun nufi ka alade da na gida da na daji, alade har da na dajin haramun ne. Akwai aladen gida ko mu riga mun san shi, to haka kuma akwai aladen daji, akwai aladun daji katti katti wanda har kusan sun fi na gidan girma, aladun daji ake kiransu. To irin wannan hata na dajin haramun ne cin su, mafhum? Haramun ne cin me? Aladen daji da na gida. Duk wannan kuma alade shi da aka ce haramun ne cinsa, ana nufin duk namansa, da naman, da kitsensa, da kayan cikinsa, da kafofinsa, da kansa, da kunnuwansa, duk jikinsa kenan. Ba za ka ce ai akwai wani ɓangare da aka halatta maka ka ci ba a jikin alade, babu, gaba ɗayan jikinsa ne. Allah ta'ala ya ce fa innahu rijsun aw fisqan uhilla li ghayri llahi, ko a wani gurin Allah ce illa yakuna maitatan aw daman masfuhan aw lahmal khinziri fa innahu rijs. Allah sai ya hada su suma a wani ayan a wuri ɗaya. Allah ya ce sai in ya zama wato ainihin daman jini, a maitatan mushe, ko jini wanda ke masfuh mai biyan wuka, ko kuma lahmul khinzir, naman alade. Duk waɗannan abubuwa abubuwa ne da aka haramta ma cin su saboda illan da suke da shi a jikinka da kwakwalwarka da duk gangan jikinka gaba ɗaya. Gaba ɗaya illa ne, za su illata ka ne, su cutar da kai. Don haka Ubangiji ta'ala ya nuna haramcin cin naman alade. Naman alade muninsa inda mun sani lalle da mu ƙara gode wa Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a hadisi: man la'iba bi nardishir faka annama sabagha yadahu fi lahmi kinzirin wa dami. Manzon Allah ya ce lido, mun san lido ko? Wanda ya wasa da lido, har na waya, har na waya, Turawa sun gama da mu wallahi, ka kiyaye. Sai ga mutum, babban mutum, bai da aiki, inda ya dan samu faraga kullum yana ta lidon waya. To bari ka ji, bari ka ji abin da manzon Allah ya faɗi da buga lido, ko na waya ko na zahiri, wa'annan gema-geman da muke ta gani. Manzala ce duk wanda ya wasa da nardu shir, lidon nan, wanda ya wasa da shi, ga ainihin ƙaramin kazantan da ya kwaba kansa a ciki, faka annama sabaga yadahu fi lahmi kinzirin wa damihi, kwatankwacin kazantan da ya shafa wa kansa da wannan wasa da yayi da yatsunsa ya ta dongole dongole, manzala ce kamar ya kwaba hannayensa ne cikin naman alade da jinin alade. Malamai sai suka ce idan dai taɓa naman kaɗai da kwaɓa shi mummunan abu ne, har ana kwatanta muninsa da lido, to ya kuma dangane da cinsa? Mun gane magana? Wato tsaban kazantuwar naman alade, shari'a ta kyamaci abun, hatta wanda ya taba shi abun kyama ne abunsa. Mun fahimci wannan? Alade abun kyama ne abun musulmi, belle kuma maciyi alade. Kuma ka kula, duk maciyin alade ka duba ya yake, ya ɗabi'unsa take, ko da daga nesa kana hangensa, to don Allah ka kusance shi, ka yi mu'amala da shi mu'amala ta kur, ka ga ya yake, ka ga yana da ɗabi'a irin na ɗan adam. A'a, sai ka gane ya zama dabba, sai ka gane tunaninsa irin na aladun ne, sai ka gane bai da basira, sai ka gane bai da hankali, bai da wayo, sai ka gane bai san me yake ba, sai ka gane bai da manufa. Mun fahimta? Sai ka gane gashi nan dai kawai sunansa ɗan adam ne a sura, amma duk sauran abubuwansa ba na ɗan adam ba ne, saboda naman zai tasiri a jikin kominsa, zai tasiri a jiki.
Allah ya sauwaka. Da haka malamai suka ce wannan yana nuna munin wato naman alade da illarsa. Manzon Allah ya faɗi a hadisi ya ce inna Allah harrama bai alkhamri wal maitati wal kinziri wal ansami wal asnami. Faqila ya rasulullah, ara'aita shuhumal maitati fa innaha tutla biha sufun wa tudhanu biha al julud wa yustasbahu biha an-nas? Faqala la, huwa haram. Hadisi sahihi, manzon Allah ya ce Allah ya haramta muku sai da giya, shanta ma haramun ne ko? Allah ya haramta muku sai da ainihin mushi, zaka cin mushi ma haramun ne. Allah ya haramta muku sai da alade, kamar yadda cin alade haramun ne. Allah ya haramta muku sai da gumaka ko waɗanne iri, kamar yadda mu'amalantar gunki haramun ne. Sabai suka ce ya Rasulullah, ina labarin kitse da za a tara, ko ma na wani irin dabba, na alade ko na mushi, mu ɗauka a ɗauka a tara a hura a ci bolbol da shi, ko a shafa wa gidaje saboda sanyin ruwa kada ya taɓa su, mafhum, ko dai wani allo ko wani abu makamancin haka. Manzala ce haramun ne. Sai ya nuna amfani da abubuwan nan duka haramun ne. A jikin dabba da ta yi mushe, in banda fatanta da nasi ya zo ya keɓance, in banda fatan dabban da nasi ya keɓance, duk wani abu na jikin haramun ne amfani da shi, kamar yadda cinsa haramun ne, haramun ne ka sayar ko. Kada dabba ta yi mushe ka je ai ga to ga su John, bari a zo a sayar musu, su suna ci. In ka ci kuɗin ka ci haramun, ka ci mushi, ɗaya ne. Mafhum? Baya halatta. Duk girman dabba in ta mutu, kawai ka nema a je a ɗauka, a je a binne ta, a je a tone a binne. Kar ka ba da. In ka kira mai ci ma ka bashi, kai ma ka ci, ka yi ta'awuni alal ismi, ka yi ta'awuni alal udwani, wanda yanzu cikin ayan nan Allah ce kar ka yi. Mun fahimta? Da ka kar ka yadda kazanka ta mutu, ko agwagwanka ko tolotolonka, ka ɗauka ka bawa mai cin mushe. In kai ka bashi, ɗaya yake da ka ci. Ka je ka tona ka binne, kar ka yar ma inda zai gani, ka tona rami ka binne, shine kayi abin da ya kamata. Mun fahimta? Saboda mai Allah ya ce haramun ne cin wannan abubuwa ɗin. Da haka waɗannan abubuwa babu sauƙi dangane da su, kuma illan su na da yawa, tun da ka ta kitsen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haramun ne aiki da shi, kitsen alade, ko a hura a ci golbol fitila da shi, ko a hura a shafawa wani girgi, ko dai a shafawa wani abu na amfani saboda kada ya lalace. Ba a wannan, ba a amfani kwata-kwata, ba a amfani da shi. Ubangiji ta ce wa ma uhilla li ghairi llahi bihi ko? Allah ya haramta muku cin duk abin da aka yanka ba da Allah, ba da sunan Allah ba. Duk abin da aka yanka ba da sunan Allah ba, Allah ya haramta cin abu. Ko da ku mala'ika aka kira aka yanka, ko annabi cikin annabawa aka kira sunansa aka kira aka yanka, belle kuma wani daban ko aljani. Kun fahimta? Shi yasa duk dabbar da aka yanka ta da wata manufa daban da wani Allah, wannan dabban cin ta haramun ne, ko da bujumi ne, ko raƙumi ne, ko rago ne, ko akuya ne. Shine wa ma uhilla li ghairi llahi bihi kenan. Duk abin da aka yanka ba da niyyar a yanka a ci irin buƙata da Allah ya halatta ba, ba da sadaka ba, ba don Allah aka yanka ba, ko da aka tashi yankan sai aka kira wani Allah, ba a kira Allah ba, to baya halatta a ci. Yanzu da aka ce a ci yankan Ahlul kitabi, idan aka san Ahlul kitabi, ba ma Ahlul kitabi, ko musulmi ne, in ka san yayi yanka ba da Allah ba, da wata manufar wani dodon sai yanka wa, haramun ne ka ci, belle wani Ahlul kitabi. Da Allah ta'ala ya ce al-yawma uhilla lakum at-tayyibatu, ai at-tayyibatu ya fara. Al-yawma uhilla lakum at-tayyibatu wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum wa ta'amuhum hillul lahum wal musanatu. To da Allah ta'ala ce al-yawma uhilla lakum at-tayyibatu, kenan duk abun da ainihin ya zamana yana da ainihin kazanta, irin an yanka shi da wani Allah, ko abun yana da illa irin su alade din ko waye, ya zama cikin kaba'is ne. Shi yasa Allah ya ce kada a ci. Mafhum? Da haka wa ma uhilla li ghairi llahi bihi, duk abun da aka yanka ba da sunan Allah ba, ba dan Allah ba, wannan shi ma haramun ne cin sa. Sai mu kula da wannan. Kar ka zo ka ci abun da yake haramun. Allah ya haramta cin duk abun da aka yanka ba da sunansa ba, ba da manufar Allah aka yanka shi ba. To amma me hukunci mutumin da yayi yanka, musulmi ne, bai kira sunan kowa ba, bai ma kira sunan Allah ba, za a ci ko ba za a ci ba? Malamai suka ce sawa'un da ganganci ya bar sunan ko kuma mantuwa ce ta sa, amma dai musulmi ne, kuma inda zai yanka zai faɗa sunan Allah zai faɗa, amma sai bai faɗa ba, za a ci ko ba za a ci ba? Zance mafi inganci za a ci. Mun fahimta? Amma me yasa wannan kuma aka ce an yanka, ya yanka amma sai kira sunan wani Allah, ko da musulmi ne, to sunansa musulmi din bai isar ba, manufar yankan aka duba. Mun fahimta? Manufar da ta sa a yanka. Wancan kuma bai faɗi sun bismillah ba, amma da zai faɗan bismillah zai ce, sunan Allah zai kira, bismillah zai ce, bai kira sunan wani ba.
To wannan sai a ci yankansa, ko da ya manta bai ce bismillah ba, ko da yana sane kawai da ya zo kawai sai yanka kawai ba tare da ya ce bismillah ba. Amma da zai faɗan bismillah ɗin zai faɗa, to yankansa ta yi. Mun fahimci wannan? To amma wanda aka yanka ba don Allah ba, Allah ce kada a ci, haramun ne. Sannan Allah ce wal munkhaniqatu, haka dabban da aka shaƙe ta ta mutu ta hanyar shaƙa, ta sha matsa, mun fahimta, sai ta mutu, ba za a ci ba. An ɗaure dabba ana kaiwa kasuwa ana janta, irin ɗaurin wuya da ake ɗin nan, ana tafiya sai ta shaƙe, shaƙewan ya kai ko a mota ko dai a tafiya a kafa sai ta mutu, ba za a ci wannan dabban ba. Sawa'un shaƙan a sane aka yi ko a bisa ganganci, abin nan, ko da ganganci ko a rashin sani aka yi. Mun fahimta? In dai ta mutu ta hanyar shaƙa ba za a ci ba. Kun san me yasa? Saboda jini bai fita ba, ta zama mushe kenan ko almunkhaniqa. Wannan shakan kadai bai isa ba, bai isa ba. Wato akwai hikimar Allah maɗaukin sarki da ya haramta shan jini. Jinin illa ne. Sannan sai aka haramta ma cin dabban da ta mutu jinin bai fita ba, saboda jinin zai koma cikin naman. Illan da ake tsoron ka samu a wurin shan jini sai ka same shi a naman, in ka ci yana mushe. Sai aka ce mushe ma kada ka ci. Munkhaniqa ita ma ta zama mushe kenan. Nan ma Allah don ya rarrabe maka kar ka ci, ai akwai bambanci da mushe da waye. Allah ce nan ma kada a ci munkhaniqa, saboda ta mutu jinin ta duk ya riga ya ƙara. In za ta riga ta mutu ta yi sanyi, inda zaka yanka zaka ga ba jini, ina yake? Ya koma cikin naman kin kenan. Mafhum? Da haka Allah ta'ala ce kada a ci munkhaniqa, dabban da ta mutu ta hanyar shaka, ta hanyar matsewar wuya, kada a ci ta. Mafhum? Kada a ci wannan. Da haka wani sahabi ya tambayi manzo sallallahu alaihi wasallam mai suna Addi bin Abi Hatim, yake cewa ya Rasulullah, muna farauta, wani lokaci muka jefi abun farautar mu da faɗin makami, ba ta kaifin ba, ma'ana ta wurin da ba na kaifin ba, zafin dukan wani lokaci yakan sa dabba ta mutu. Cin za mu ci wannan dabbar? Cin za mu ci wannan dabban? Annabi ce in ta faɗin kuka samu dabban, makamin ku bai mata rauni jini ya fita ba, bara ku ci ba, in kun riske ta ta riga ta mutu. Amma in kun riske ta da rai, to sai ku yanka. Mun fahimta? Yanzu da za ka ɗau danko, mun san danko ko? Sai ka ja da dutse, sai ka jefi tsuntsuwa, abun nan hasbiya misali, sai ya dake ta pam, da ya dake ta sai ya dake ta da faɗi, bai karce ta ta jini ya zuba ba. Ko da da bismillah kai wannan, idan ta faɗo in ka tarar ta mutu, in dai ba jini da ya fita, ba za ka ci ba. Mun fahimta? Amma in jini ya fita fa, da ka dake ta, watakila ɗan dutsen ya ji ya samu wani tsini ya sa ya huda wani ɓangare a jikinta har jini ya fita, kuma ka harbe ta da bismillah, ka tabbatar kuma inda ya dakan nan za ta iya mutuwa, sai ta yi fafafafa ta faɗo, ba ta yi faɗuwan bub ba, ka tabbatar bugun harbin ka ne ya kashe ta, sai ka ci abunka. Mun gane hikimar shari'a wannan wurin, saboda kare lafiya. Duk wani rigakafi da wani waye-waye da sauransu, musulunci ya riga ya gabatar mana jama'a. Kai musulmi, inda zaka bi shari'ar addinin musulunci da umarninsa da haninsa, to duk wani abu na kiwon lafiya na jiki, kiwon gangan jiki, kwakwalwarka da komai, shari'a ta riga ta ainihin shara maka. Kuma kiwon lafiya yana cikin abinci ne, inda zaka gane kenan. Galibi duk matsalolin mu kashi 90 ka ce da 9, duka matsalolin mu suna samuwa daga irin abin da muke ci ne. Mun fahimta? Duk matsalolinmu na cututtuka da muke fama da su daga irin abincinmu ne, daga irin abincinmu ne. Shi yasa gwamnati, hatta gwamnati tana da haƙƙi wajen cututtuka duk da yake samun talakawa da mace, ita take da alhakin ta kula da mai amfanin hukumomin nan da aka yi na tantance abinci mai kyau da mara kyau, amma suna bari a shigo da abubuwa wanda su sai na illatawa kawai don dai abun aljihunsu. Sun sani wanda zai illata ƙwaƙwalwa a shigo da shi, wanda zai illata garkuwar jiki a shigo da shi, wanda zai illata asalin kashi a shigo da shi, wanda zai illata na'urori, jijiyoyi a shigo da shi, duk ba ruwansu. Hatta nau'in shi abincin kansa, chemical daban-daban daban-daban, alhaki a kansu ne, za su je su amsa gaban Allah maɗaukin sarki. Akwai aiki ai, akwai aiki. Daka Ubangiji ta ce wal munkhaniqatu, haramun ne cin wanda ta mutu ta hanyar shaka. Duk dabban da ta mutu ta hanyar an shaƙe ta ne, to baya halatta a ci wannan dabba, wato sai fa idan an samu an yanka ta, sai an samu an yanka ta. Wal munkhaniqatu, sai ce wal mawquzatu ko, da wanda aka ainihin harbe ta, wanda aka harbe ta kamar yadda muka faɗa ɗazu, an harbe ta da sanda ne a mulmule, ba da abu mai tsini ba. An harbe ta da dutse ne a mulmule, sai ya dake ta, da ya dake ta kan mutum ya je sai ya tara ta mutu, to ba za ka ci ba. Amma in ka same ta da rai, shikenan sai ka yanka abunka.
Mun fahimta? Shine wal mawquzatu kenan. Sannan wal mutaraddiyatu, da wanda haka ne, da wanda ta gangaro daga ainihin sama ko daga tudu, saman dutse ta faɗo, irin dabbobi da ke hawan dutse su yi kiwo. In ka je irin Mambila, irin wasu wuraren da ke da duwatsu, zaka dabbobi kamar tsuntsaye can sama suna kiwo. Daga can dabba sai ta gangaro sai ta faɗi. In dai ba a tare da ita dare an yanka ba, ba za a ci ba. Mafhumu mutaraddiya. Ko kuma a'a, a rijiya ne, akuya sai ta faɗa rijiya, ko agwagwa, ko dai rago, ko ma sa gaba ɗaya ta yi taraddi ta faɗa cikin rijiya, kan a tsamo ta ta mutu, nan ma ba za a ci ba. Amma in an same ta da rai aka yanka, jini ya fita, shikenan sai a ci. Saboda manzo Allah ce wato kullu ma zabaha wa hadara dama, wato duk abin da ya yanka ya fitar da jini, shikenan halatta a ci da shi. Ma'ana inda jini ya fita ya fita, to magana ya ƙare, sai a ci. Don haka almutaraddiyatu ita ma ba za a ci ba muddin ba an cimma yanka ta ba. Sannan wannan natihatu ko, sannan sai annatiha. Annatiha ita ce wacce aka soke, wacce ƴar uwarta ta soke, ba wanda aka soke ba. Yanzu misali natiha, misali rago, yanka shi ake yi ko? Ba kamar raƙumi ba. Shi rago mayankansa ɗaya ne, akuya mayankanta ɗaya ne, amma sa yana da wurin yanka biyu, raƙumi yana da wurin yanka ɗaya. Sa kana iya soke shi yadda ake wa raƙumi, kana iya yanka shi, kowanne kai ya halatta a ci. Akuya da tunkiya da raguna, jinsin raguna da awaki, yanka su kaɗai ake yi. In ka soke sai yadda ake wa raƙumi, ba za a ci ba. Na ɗiha kenan. Sannan raƙumi shi soke shi kawai ake, in ka yanka wuyansa ba za a ci ba. Kun ga ikon Allah ko? Raƙumi in ta nan ka yanka shi ba a ci, ya ci ya zama mushi. Shi sai an yi masa me? Sai an yanka shi ta nan tsakanin, akwai loko da ake yanka shi, ake soke shi, ta nan ne asalin jininsa kuma rasu zai fita da wuri. To yanzu misali sai ka samu raƙumi, abun nan bujimi ko akuya ko rago, sai ka yi amfani da mashi sai ka soke shi. Shi na gida ne, ba na farauta ba. Inda na farauta ne ka soke, ka farauce shi da mashi, jini ya fita, sai ka ci ko in ya mutu. Amma tun da dabban gida ne, ita yanka ta ake yi, akuya ne ko rago ne, sai aka jefe ta da mashi ko da kibiya, ko kuma a'a, wata ƴar uwarta dabba, akuya ce, sai taure ya ainihin tunkure shi, garin tunkura nan sai ya soke mai hanji, ko da shanu suke yi in suna faɗa, za ga bujumai in suna faɗa har su ainihin yayyagi jikin junansu. Irin haka sai ainihin bujumi ya soke ɗan uwansa, ɗan uwan har ya mutu ba tare da an yanka ba. Sune natiha. Irin waɗannan duk ba za a ci ba in ba an cimma yanka su ba. Mun fahimci wannan? Saboda me? An ainihin kauce wa hanyar yankan, hanyar da ya halatta a ci su. Da haka annatiha daga cikin dabbobin nima ba a cin su, in ji Allah maɗaukin sarki. Wa ma akala saba'u, da kuma abun da ainihin as-saba'u ya ci ya rage. As-saba'u, kare yana cikin saba'u, zaki yana cikin saba'u, kirkeci, kura, damisa, duk waɗannan dabbobi da suke farauta da ainihin baki, su yage baki su farauto dabba, sunan su saba'u. To ba a cin abun da suka ci suka rage. Mun gane wannan? Sai fa in ka ci ka tarar da shi da rai. Yanzu misali da zaka ga barewa, sai ka ce wa karenka bismillah, ka nuna mata, ka aike ta ta kama, sai aka samu akasi, sai ya saba doka, da ya je ya kama barewa sai ya kama ci. To in ba ka tarar da shi da rai ba ka yanka, baya lata ka ci. Mun gane batun ko? Baya lata ka ci. Amma da ka je sai ka samu ya danna wuyan, ya yi shiru, ya rufe ido, ya danne da ƙarfi, kafin ka zo ka tarar da barewan ya mutu, za ka ci ko ba za ka ci ba? Za ka ci abunka. Mun gane wannan? Amma da ka tarar yana ci, ya fara ci, to wannan kai haramu ne kai ka ci. Mun fahimci wannan? Kana da shahonka na farauta da ka horar, shahon farauta ka horar da shi, kun shiga daji, sai ka ga ainihin wata tsuntsuwa, sai ka aike shi ya kamo ma tsuntsuwar. Ka aike shi da bismillah, ya tafi, da ya je ya kamo tsuntsuwar, kafin ya zo ko inda ya je danna tsuntsuwar, sai ka tarar har ya huda cikin ta, yana cin rabonsa shi ma, to ba za ka ci ba. Amma da ya kamo sai ya kawo maka, ko da ya kama ya danne sai ya kama ihu, sai ka je ka ji inda yake, sai ka je ka karɓa. In ka tarar ya mutu sai ka ci abunka, in ka tarar bai mutu ba sai ka yanka, sai ka ci abunka. Amma in ya fara ci, to wannan ya zama kai haramun ne in ba ka tarar da abun da rai ba. Amma da za ka tarar da barewan da ranta sai ka yanka ta, ko da karen ya ci wani ɓangare, wannan ya halatta ka ci. Mu fahimci magana ɗin. Mun gane maganan ko? Amma in san da ka je ka tarar ta mutu har ya fara ci, to kai ba za ka ci ba. Shine ma'anan wa ma akala sab'u kenan. Shi yasa Allah ce illa ma zakaitu. Duk waɗannan abubuwa baya halatta ku ci sai fa abun da kuka yanka. Mushe sai in kun yanka, kaga ya kau daga mushe kenan ko? Mutaraddiya sai in kun yanka, wanda ta gangaro tana fufufu sai kuka yanka sai ku ci. Natiha an soke ta bata karisa mutuwa ba sai kuka yanka sai ku ci abunku.
Mun fahimta? Ma akala saba'u, ya fara ci amma bai mutu ba, sai kuka yanka, sai ku ci abinku. Shine ma'anar illa ma zakkaitum, sai abin da kuka yanka. In kun yanka babu matsala a ciki, wato sai ku ci abinku. Illa ma zakkaitum, idan kun riga kun yanka, to shikenan, yanzu ya halatta gare ku. Sai Allah ya ce wa ma zubiha alal nusbi, haka kuma abin da aka yanka akan annusubu. To yau ma dai ku ina ga tsakiyar aya za mu kwana. Yau ma ina ga tsakiyar aya za mu kwana. Za mu tsaya nan insha Allah ta'ala, sai gobe. Muna roƙon Allah ta'ala abin da muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada akai, kure Allah ya gafarta mana, sai mana afuwa litin ɗin mintuna da muka yi. Matsala ne irin na abun hawa da ya riƙe ni a inda naje. Allah ta'ala ya sa mu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.